Ku a irin wannan lokaci, shirin da ke amsa tambayoyin ku masu sauraro, shiri masu alaƙa kai tsaye da abubuwan da ya shafi addini da rayuwa. Kuma a zangon farko na shirin, kamar yadda aka saba, muna komawa ne ga malam don yi mana tsokaci. A zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da muka saba wallafa su a duk rana a shafinmu na Facebook, tambayoyin da kuke turowa kuma muke bin su ɗaya bayan ɗaya muna karanto su wa malam ta cikin zauren yana ba ku amsoshinku. Sai zango na uku na ƙarshe da muke buɗe muku layi ku shigo kai tsaye don yin tambayoyinku. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin na wannan rana, 6 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira, daidai da 16 ga watan Maris 2024 miladiyya. Bari mu koma kai tsaye ga malamin namu da tuni ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen, Dr. Ibrahim Adam Umar DC na zan mu ji yau da wace tsaraba aka zo mana da ku masu sauraro. Akramakallah, gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Yan uwa masu jin mu da sauraron mu a duk inda kuke, ina ƙara jaddada mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko kun san cewa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya faɗa, Alƙur'ani mai girma ɗungurungum ɗinsa an saukar da shi ne a watan Ramadan, domin bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye Alƙur'ani a karan farko a can Baitul Mahfuz, inda Allah ya ba da labarinsa cikin Alƙur'ani cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun, cewa lalle shi Alƙur'ani ne wanda yake kiyayayye a can kan allo ko gida ko gurin da yake kiyayayye. Wato yanda lamarin yake, kamar da Imamu Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi ya rawaita cikin al-Mustadrak cewa Alƙur'ani mai girma Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa sauka guda biyu. Akwai saukar farko bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya cicciɓo shi ya sauko da shi zuwa saman duniya ta ɗaya gaba ɗayansa, aka ajiye shi a wani guri da ake kiransa Baitul Izza. Wannan saukar ita ce Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani inda ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mun saukar da shi a daren lailatul qadri. Kaga Alƙur'ani ai ya sauka a lokatayya daban-daban ne, amma a wannan gurin sai ka ji an ce an saukar da shi. Sauka aka masa kwacakwam lokaci guda daga saman can sama a Baitul Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama ta ɗaya. Ba wannan ne kawai cikin Alƙur'ani inda Allah ya faɗi haka ba, akwai gurare daban-daban kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi a dare wanda yake mai albarka. To daga nan kuma sai aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi a lokatayya daban-daban a tsawon shekara 23 daga Baitul Izza zuwa duniya, gwargwadon yanda Allah ya so ya sauka. Akwai abubuwa da yawa da suke sa Allah ya saukar da Alƙur'ani. Wani lokaci haka kawai Allah kan saukar da aya, wani lokaci kuma wani abu ne zai faru sai Allah ya saukar da aya ya ƙara bayani kan abun. Wani lokaci kuma tambaya za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ba da amsa akan haka. To amma da Allah ya ce shahar Ramadan, watan Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da Alqur'ani a cikinsa, ana nufin saukar da aka yi masa ta farko daga Baitul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Wato a nan gurin ku duba ku ga sai Allah ya yi kirari da wa watan Ramadana cewa watan Alƙur'ani ne, kuma a cikin wannan wata aka saukar da Alƙur'ani.
Saƙon da ke cikin wannan zance, kai ma musulmi ya kamata alaƙar ka da Alƙur'ani ta ƙara zamtowa kusa-kusa, kamar yadda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya kama alaƙarsa da Alƙur'ani takan zamto ta musamman. Domin mala'ika Jibrilu, kamar yadda Fatima ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta faɗa, cewa duk shekara yakan sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi karatun Alƙur'ani, su bi bitar sa tun daga farko har zuwa ƙarshe. A irin wannan lokaci ne idan manzon Allah ya ji an tsallake wata aya, to ya san cewa an shafe ta kenan. Kamar da Allah ya faɗa cewa kan yi hakan in ya ga dama, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Wani lokaci kuma Allah ya canja wata ayar da wata a wani gurbinta, wa idza baddalna ayatan makana aya, ko ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Wannan sauka da bita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke yi da mala'ika Jibrilu a watan Ramadana, sau ɗaya hakan ke faruwa. Amma a shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai rasu, sai hakan ya faru sau biyu, wanda wasu suke cewa wannan ai dama manuniya ce cewa ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo. Wato me yasa aka zaɓi watan Ramadan ya zamto cewa wata ne da ake wannan bita? Saboda ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi mala'ika Jibrilin, Allah ya ware musu watan Ramadana da wannan alfarma, wanda wannan abin izina ne gare ka kai musulmi, kai ma ya kamata ka ƙara ƙaimi, ka ƙara himma da zimma. Malam Muhammad Sani, mutum ya ga ya ƙara ƙulla zumunci da alaƙa tsakaninsa da Alƙur'ani mai girma. Karatun Alƙur'ani mai girma, bayan daɗin da yake da shi wajen karantawa, ga kuma daɗin sauraro, ga kuma bayanai masu banƙaye da gaskiya a cikinsa, a lokaci guda kuma wato kamar abinci ne na ruhin ɗan adam. Duk zuciyar da ake karanta mata Alƙur'ani takan ƙara samun nutsuwa. Allah cikin Alƙur'ani ya ce, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, wato zukatansu suna samun nutsuwa ne da karatun Alƙur'ani. Domin aka ce ambaton Allah, to duk cikin ambaton Allah karanka ta kaf babu ambaton da ya fi Alƙur'ani mai girma. Saboda haka in ka ce Alƙur'ani ake nufi a nan gurin, zancen ka yana kan hanya, ka yi daidai. Sai Allah ya ce, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Wanda baya karanta Alƙur'ani shine bai san daɗin da ake samu a wajen karanta Alƙur'ani ba. Wanda ya saba karantawa kuwa, daga zarar ya ɗauki lokaci bai karanta Alƙur'ani ba, za ka ga yakan sami wata irin birkicewa, wani irin ruɗewa daga cikin zuciyarsa. Sai ka ga ba wai hauka ce ta kama shi ba, amma gaba ɗaya baya samun nutsuwa, gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa, ya rasa abin da yake masa daɗi. Amma idan ya dukufa yana karanta Alƙur'ani, sai ka ji wani irin daɗi da annashuwa da farin ciki da irin abin nan da ake ta nema, happiness yana wato mamaye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa misalin ran da ke karanta Alƙur'ani da wanda baya karantawa kamar rayayyar rai ne da kuma matacciya. Kaga wato ko da mutum gashi a raye, amma kuma haƙiƙaninsa matacci ne, saboda zuciyar babu haske. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Wanda ya juya baya wa ambatona, da cikin ambaton Allah babu kamar Alƙur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana tare da rayuwa wacce take mai kunci. Wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma, ranan gobe kiyama kuma za a tashe shi makaho. Malam Muhammad Sani, saboda haka da ni da kai da iyalaina da iyalanka da ƴan uwana da ƴan uwanka da ma sauraron mu baki ɗaya duka, bayan Allah wanda yake so ladansa ya hauhawa, ya haɓaka, ya zamto cewa yana karanta Alƙur'ani ko ya ƙara ƙaimi wajen karatun Alƙur'anin a wannan wata.
Ina nasiha wa masu sauraron mu cewa idan suna so su fara irin wannan jan aiki mai daɗin gaske, to sai su fara da kaɗan, da kaɗan, da kaɗan. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa khairul umuri adwamuha wa in qal, mafi alherin abubuwa abin da aka dimanta ana yi ko da wannan abun yayi kaɗan. Wani zai ga bari yayi himma lokaci guda ya fara da sauke alƙur'anin ya ma daina komai. To irin wannan galibi bai cika samun wato ƙarko da dawama akan wannan hali da kuma ɗabi'a da wannan aiki na alheri ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saddidu wa qaribu khudhu min al-a'mali ma tutiquna fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Ku yi dai iya abin da za ku iya, ku tattare, ku kiyaye. Malam Muhammad Sani, manzon Allah ke cewa ku kwaso ayyuka gwargwadon abin da za ku iya, Allah baya gajiyawa har sai in ku ɗin kun jiya. Saboda haka yanzu da a ce mutum zai ɗauka wa kansa duk bayan kowace sallar farilla zai karanta ko da shafi ɗaya na Alƙur'ani, wato kaga 5 a dukkan rana sau 30 zai baka 150 kenan. Za ka ga ka ɗebi sama da hizibi 30 na Alƙur'ani. Wanda zai karanta bibbi kuwa zai sha mamaki, ba abin mamaki ba ne ba ya kai zuwa ga sauke Alƙur'anin mai girma. Saboda haka babban abin da ake so dai ka ɗebo abin da za ka iya a komai ƙarancinsa. In ka fara zaƙin abun da kasantuwar sa wato abu ne mai jan hankali da maganaɗisin da ke cikin karatun Alƙur'ani, sai ka ga ya ja ka, ya ɗauke maka hankali, ya bunƙasa maka lamarinka. A wata rana sai dai mu ji kana cewa ai duk rana kana karanta hizbi. In a kwana biyu sai ka ce wallahi ka ƙara, domin abu ne wanda idan kana farawa kana sabawa da shi, shikenan kuma sai ka ji wato baka gamsuwa da kaɗan. Malam Muhammad Sani, saboda haka da ni da kai da masu sauraro, don Allah mu karanta Alƙur'ani ko mu karanta shi da kyau. Don wasu za ka ga suna karanta Alƙur'ani amma suna karantawa da isa, sai ga mutum na karanta Alƙur'ani kamar ba zancen Allah subhanahu wa ta'ala yake karantawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falalar zancen Allah Alƙur'ani kenan akan zancen 'yan adam kamar falalar Allah ne akan 'yan adam ɗin baki ɗaya. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Waɗanda mun ka ba su littafi suna karanta shi, wato su ta karkare su karanta shi, wato matuƙar ta karkare wasu. Ana so in za ka karanta Alƙur'ani ka rera shi, waratil qur'ana tartila, warattalnahu tartila, karattal Alƙur'ani, ka rera Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daddadar murya tana ƙara wa Alƙur'ani daɗi. Laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, bai daga cikin wanda baya rera Alƙur'ani. Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu, man lam yujawwid al Qur'ana athimu, li'annahu bihi al ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala, wa huwa aidan hiliyatu tilawati wa zinatu al ada'i wal qira'ati. Malam Muhammad Sani, zan ce akan Alƙur'ani da daɗi, wato wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tirdaduhu yazdadu fihi tajammula. Shi Alƙur'ani shine mafi daɗin abin zaman da ba a ƙosawa da zancensa. Kusan maimaita shi maimakon ya sa maka ka ƙosa, sai ka ji duk yanda ka fi karantawa ka fi iyawa nan ka fi so. Wannan ba mai wannan baiwar a duniya in ba Alƙur'ani mai girma ba. Wallahu a'lam.
Saka da alkhairi. Bari mu je ga zango na biyu na shirin. A zango na biyu na shirin ne muke karanto tambayoyinku, tambayoyin da kuke aiko su a kan lamba 07061212378. Zan maimaita: 07061212378. Saƙon text message ko ta WhatsApp duka muna karɓa ta wannan lamba, saƙo zalla. In an kira ba za ma a samu lambar ba.
Akaramakallah, tambayar mu ta farko a yau cewa take yi, mahaifinsa ne yake fushi da shi, kuma ya ce wallahi iya tunaninsa bai san me ya yi masa ba, ya ba shi haƙuri babu adadi har ya yi blocking ɗinsa ma a waya kenan, ya tura a ba shi haƙuri amma kullum abin gaba yake yi, yanzu ko magana ya masa baya ma kallon inda yake, amma yana tunanin kamar akwai sihiri a lamarin. Ya ce malam yaya zai yi, meye mafita?
To, kai dai da kanka ka ba da shaidar cewa akwai sihiri, mai yiwuwa akwai abubuwan da ka gani na alamu wanda baka faɗa a cikin tambayar ka ba. Kaga wannan ba za mu iya hararowa ba tunda mu ba Allah musur ba ne ba. Amma ɓangarorin tambayar taka guda biyu, na farko dai kai za mu ce maka ka sani cewa bayan da za a yi a cewa ɗa ka haƙura da yi wa mahaifinka biyayya, ko da kana zuwa yana dukanka ne, yana zungurinka, yana koranka, ka ci gaba da zuwa. Ai zuwan naka da abin da ake maka duka ibada ce. Mai yiwuwa ma idan Allah ya haɗa ka da mahaifi mai wahalar hali, sai ya zamto cewa ka ƙara samun ladan biyayya, domin dole ka ƙara wa kanka juriya da haƙuri da bin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ka yi na yi wa iyayen naka biyayya. Amma mahaifinka mahaifinka ne, ko da mahaukaci ne mahaifinka mahaifinka ne, ko da ya yake mahaifinka ne, bayan da za a yi ka rabu da shi. Allah ce wa sahibhuma fid duniya ma'arufa, a duniya ka yi tarayya da su ba a kakkautawa ta hanyar kyautata musu. Kaɗai idan suka umarce ka ne ka yi abin da yake saɓon Allah, to nan kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, ba a yi wa wani abin halitta biyayya in dai za a saba ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi ko mahaifin sai mu ce masa farko dai akwai laifin da shi karan kansa yake yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan abin da yaron sai ya faɗa cewa baya yi masa magana ko ya masa magana sai ya juya kansa, to sai mu ce masa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3 ba. In suka haɗu da juna sai wannan ya kawar da kai, sai wancan ya kawar da kai. Amma a wannan gabar shi yana binka ba laifi a kansa, kai kuma kana kawar da kai, kai kake da laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, mafi alheri cikin su shine wanda ke fara yi wa ɗan uwansa sallama. Saboda haka kaga a duk da cewa kai ne uban, amma ɗanka yanzu ya fi ka kyakkyawan hali. Wannan idan wato kawai baƙin hali ne ya saka yake yi wa yaron haka, zai iya yiwuwa mu ba mu sani ba, akwai mai yiwuwa wani ɓoyayyen laifi da shi yaron yake masa, wanda kamar uban yana yi masa hakan ne a matsayin uquba ko azabtarwa ko hukunta shi. To in haka ne sai mu ce to shikenan, in dai aka maka ba daidai ba, to kamata ya yi duk hukuncin da zaka ɗauka ya zamto daidai ruwa daidai gari. Wa jaza'u sayyi'ati sayyi'atu mithluha fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. In ma muka ce da hakan ne ya kamata ka yi, sai mu ce to ya kamata kada ya zamto kuma har a dimin da'imin aka yi haka an sa'a ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada ka ce ai wannan yaron ka ne, kamar wancan hadisin ya shafi abin da yake tsakanin wani ne da wani, amma ba tsakanin uba da ɗa ba. Zai iya shiga tsakanin uba da ɗa, tsakanin uwa da ɗa, tsakanin mata da miji, tsakanin uwa da ƙani, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Saboda haka ba wani dalilin da zai saka ka kauce wa ɗan uwanka ya maka sallama, ko mahaifinka ne. In ka masa sallama dole ne ya amsa maka, domin ai umarni ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ya kamata iyaye su sani cewa duk da cewa an ce a musu biyayya, amma a lokaci guda fa hukunce hukuncen musulunci yana nan a kansu, ko da ko tsakaninsu da 'ya'yayensu ne. Wallahu ta'ala alam.
Saka wannan ya ce wani laifi ne idan mutum ya aikata yake lalata azuminsa na rana?
To, lalatawa ma'ana yana nufin ke karya azumin, ya ɓalla shi ɓal, ya sanya shi babu shi, dole sai an rama, ko ma a ce bayan ramawar sai ya yi kafara. In wannan ne sai dai mu ce maka akwai ci akwai sha. Ci da sha da gangan yakan karya azumi, yakan kuma ɓata azumi, yakan rusa azumi, yakan sa dole sai an rama shi. Ko kuma saduwa da iyali, sexual intercourse, wanda har ya kai zuwa ga fitar maniyyi ko kuma bai kai zuwa ga fitar maniyyi ba, ko maniyyin ma ya fita a garin rungume-rungume amma ba tare da an yi saduwar aure ba. Wannan yakan sa azumi ya ɓalle ya lalace. Amma kuma akwai abubuwan da su kuma suna gigita azumin nan, sa shi ya lanƙwashe, ya boƙare, ya tanƙware, ya tanƙwashe, amma su kuma ba sa rusa shi baki ɗaya. Shine irin abin da muke faɗa kullum a shari'a: zage-zage, soki burutsu, balle kuma uwa uba gulma ko annamimanci ko zunɗe ko yaface ko dai wani abun da kasancewa saɓon Allah Subhanahu wa ta'ala ne da ake yi, ko dai da hannu ko kuma da harshe ko kuma ma da idanu. Malam Muhammad Sani, wallahu alam.
Saka ne ce, menene hukuncin wanda bisa mantuwa bai ba da zakar fidda kai ba azumin bara, ya auna amma ya mance bai ba da ba?
Ita zakar fidda kai ai ba a ramuwarta. Daga zarar ranar ta zo ta ƙarshe, an je masallaci an dawo, in dai baka cire ba shikenan, ba a ramawa. In ka manta shikenan, Allah baya kama ɗan adam kan abin da ya bisa mantuwa. Inna Allaha rufi'a an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alayh. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ɗauke wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da aka yi bisa kuskure da kuma mantuwa da abin da aka tilas ta kai a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya kama mutum da haka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kada ka kama mu idan mun yi kuskure ko mun manta. Ya zo a cikin hadisi daga Sayyidina Umar cewa manzon Allah ya ba su labarin cewa ya ce hakan ne yake, baya kama mutum in yayi bisa kuskure ko bisa mantuwa. Saboda haka babu komai a kansa, sai dai kawai bai samu damar ladan da ake samu na cirewar ba.
Saka ta haihu da sati 3 jini ya tsaya, sai mijinta ya neme ta, shin za ta iya amince masa?
Dan me ba za ta amince masa ba? Ai ma zamto wajibi ta amince masa in dai ba wani rashin lafiyan ne kuma a jikinta wanda in aka yi wannan alaƙa ta aure zai iya tado ko fama shi ko kuma cutar da ita ba. Amma in ba haka ba, ai dama musulunci ya hana mutum ya sadu da iyalinsa ne idan tana cikin halin haila ko kuma nifasi. To ke da kanki kin ce nifasi ya ɗauke, kuma shi nifasi in ya ɗauke a kwana 2 ma shikenan, lokacin nifasi ya tafi kenan. Ba za ki ce sai kin zauna kwana 40 ko kwana 60 ba. Za ki zauna kwana 40 ne idan kina jini. Idan ba kya jini, a shikenan za ki ci gaba da sallar ki da sauran ibadar ki. Sai dai kuma in akwai wani abu kamar na tsantsamewar jiki, wannan kuma ba malami ne zai amsa ba, likita ne zai amsa ya faɗi cewa yanayi kaza zai iya sa ku koma mu'amalar ku ta aure, ko kuma in akwai sauran wato ɗanyantaka a jiki ya kamata a haƙura. Amma dai kwana 40 ne, kamar da jiya ma mun karanta hadisin Ummu Salama, Allah shi ƙara mata yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya sanya musu iyakar haka, cewa kwana 60 a mazhabar Malikiya, muka ce dalili baya goyon bayan haka.
Ita ce take azumi sai ta ga jini kaɗan, amma in ta sha ruwa kuma ba za ta sake gani ba sai gobe. Shin me ya kamata ta yi?
A'a, idan ta sha ruwan goben tana ganin me? Tana ganin haila. Zai yi wa wata haila yana zuwa mata akai-akai. Wata bayan awa ɗaya za ta sake ganin danshi, wata ma sai bayan awanni. In dai har yana zuwa maki duk rana, to har yanzu baki yi tsarki ba. Saboda haka dan ana ɗaukan awanni ba kya cikin jini, to wannan ba zai saka ya zamto cewa kin riga kin yi tsarki ba. Dole sai ya zamto cewa ya ɗauke ɗaukewa ta gaba ɗaya. Sai dai kuma idan da ya ɗauke maki kin sa duk wata alamar da ake sakawa ya bayyana miki cewa ya ɗauke, to shikenan sai ki ci gaba da azumin ki da sallar ki. Idan kuma ya sake dawowa, kaga ya mai da ke ruwa kenan, a matuƙar dai kwanakin hailar ki ba su ƙare ba, za ki ci gaba da haƙura a matsayin ki na mai haila. Wallahu a'lam.
Saka wannan mutum ne yana sallah sai ya yi raka'a ɗaya karatu a bayyane, na biyu sai ya manta ya karanta a ɓoye, zuwa Fatiha sai ya tuna a ɓoye yake yi, to yaya zai yi ya gyara sallarsa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa wanda ya rafkanuwa sai ya sujada guda biyu bayan sallama. Man saha falyasjud sajdataini ko qabla salami. Manzon Allah cewa duk wanda ya rafkanuwa a sallah. Sai dai malamai sun kasa a lamarin gida-gida cewa akwai abin da ake masa sujudar sahwi ko sujudar rafkanuwa ko qabli ko ba'adi, akwai kuma abin da ba a masa. Abin da yake rukuni ne shi in ka bar shi a sallah, kamar karatun Fatiha, kamar ruku'i, kamar sujada, shi ba wani abin da yake gyarawa na sujada, dole sai ka dawo ka gyara, sai ka dawo domin raka'a ta riga ta rushe. Sai dai kuma in bayan ka gyara sai ka yi sujada saboda da ka yi rafkanuwa a cikin sallah. Akwai kuma abin da in ka tsallake shi ba ka yi ba, to shikenan in kai sujadar shikenan wannan sujadar ta tada komaɗar da ta faru a cikin sallar ka, shine abin da yake wajibi, wajiban sallah, kamar zaman tahiyya, kamar karatun sura da sauransu. To amma idan ya zamto cewa kuma abu mustahabi ne baka yi shi a cikin sallah ba, kamar wani abu na zikiri wanda yake ba wajibi ba ne ba, shi ba a ma masa sujjada. Wallahu ta'ala alam.
Saka wannan ya ce a sallar tarawihi wanne ya fi inganta a tsakanin a yi raka'a biyu a yi sallama ko a yi raka'a huɗu a yi sallama?
Ai a shekarar da ta gabata na yi dogon bayani kan wannan abun, mai yiwuwa zan sake dawowa wata lokaci in sake wato kaɗa takarduna in sake dawowa in yi wannan bayanin. Na ce kuskure ne da wasu suke yin sallar tarawihi da raka'a huɗu a jere ba tare da sun yi tahiya ba, ko su yi raka'a takwas a jere ba tare da sun yi tahiya ba. Wani zai ce to, sai in ce maka eh, ni ma dalilina shine da gaske ne kamar da ka faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi haka, kan haɗa raka'a huɗu sallallahu alaihi wasallama bai zaman tahiya ba, ko ya haɗa takwas bai zaman tahiya ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin haka ne idan zai haɗe wannan rukunin raka'o'in da wata raka'ar da zai mai da wannan abun ya koma masa wutiri. In a wutiri ne, wutirin ko dai ya yi raka'a huɗun gaba ɗaya sallallahu sallama sai ya yi zama sai ya tashi ɗaya guda ɗaya, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya haɗe su zamto a biyar ko su zamto tara, shi kenan sai zamto ya yi wutirinsa. Amma haka kawai a sallan tarawihi ba wutiri ba, kai raka'a huɗu wannan huɗu, ya ce muku wannan baya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu sun fahimci wannan hadisi bai bai a bai bai, ko kuma ba su tsaya sun fahimci wato yanda malamai suke koro bayanin hadisi. Mutum da ya ga a rubuce ana yin haka sai ya ɗauka hakan ne sai ya ta yi, sai a kula. Allah shi taimake mu.
Amin. Wannan mace ce ta saka implant, sai kuma al'adar ta da ta saba, wato ta saba yin al'adar ta kwanaki 6, sai ya fara wasa, wani lokaci har ya wuce kwana 15 yana ɗan fita kaɗan kaɗan. To yaya za ta yi da azumi, sallah da kuma ibadar ta ta aure?
Ina tsammanin wannan baƙuwar wannan shirin ne, sabuwar mai sauraro muka samu, amma wannan ai ya zamto mana daily bread, tambayar mu ta kullum akan matsalar waɗanda suke samun rikicewar al'ada bayan cushe-cushe da sanye-sanye da haɗiye-haɗiye da suke yi don gudun kada su ɗauki ciki. Muka ce, kamar da muka faɗa a da, duk wacce ta saba yin haila da adadin wani kwanaki uku uku ne, huɗu huɗu ne, bibbiyu ne, biyar biyar ne, sai zamto cewa sakamakon sa wannan implant da ta yi al'adarta ta rikice. To abin da muka ce shine za ta koma zuwa ga asali na abin da ta saba na al'adarta. In kwana uku uku ne sai ta ɗauke shi kwana 3, in ya wuce sai ta yi wankanta, sauran kuma ya zamto mata jinin cuta istihada. Ita kuma sai ya zamto cewa duk da cewa tana cikin jini kuma an ce za ta ci gaba da ibada, amma kowace sallah ita mata alwalarta. Wallahu a'lam.
Shin akwai ƙabli da ba'adi a sallar tarawihi?
Ƙwarai da gaske, saboda ai sallan tarawihi sallah ce, kuma kwanakin baya ma mun amsa wannan zancen cewa ana yin sujada ta ƙabli da ba'adi ko sujudu sahwi a sallar nafila kamar yadda ake yi a sallar farilla. Imam Bukhari har babu yayi akan haka, kuma ya kawo asar cewa Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ya yi sujudu sahwi a sallan wuturi. Kaga sallan wuturi sallan nafila ne, saboda haka idan aka yi abin da ke jawowa a yi ƙabli ko a yi ba'adi A cikin sallar da aka saba ta wajibi. To yin an cikin sallar ashiyan ma an yi, dole a yi wannan ƙablin, dole a yi wannan ba'adin, a yi wannan sujuda ta as-sahw.
Saka malam, ka ce ko ka yi magana akan masu ba da magani da aljanu, amma ta ce shi wannan yana ba da magani da aljanun, hayaƙi ake bayarwa ko sha ko wanka, kuma idan mutum ya yi sai ya ji sauƙi. Malam, ya halatta ta je ta karɓi magani a wajensa?
In na fahimce ta, wannan baiwar Allah ta yarda da magana ta, amma matsalar ta shine kuma gashi wato an yi kuma an samu sauƙi. Saboda haka ta ɗauka cewa duk wani abin da ya yiwu shikenan halal ne.
Har da hayaƙin ma da take.
Malama Masani, kar ka zamto mata lauya. Yauwa, yanzu sihiri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya faɗa gaskiya ba ne ba? In an yi wa mutum baya kama shi ne? Yana kama shi. Amma kuma sai zamto cewa tunda yana yiwuwa ya zamto daidai? A'a, ba zai yiwu ba. Manzon Allah ce: "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Wanda je gurin boka ko dan dabo ya gaskata abin da bokan ko dan daban ya faɗa masa, ya ƙaryata abin da ya zo a gurin manzon Allah, ya zo ya ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Saboda haka, Malam Muhammad Sani, kasantuwar yana yiwa ba dalili ba ne ba. Kasantuwar yana yiwuwa ba hujja bace ba. Na farko kenan. Na biyu, ita wannan mata ta ce shi wannan mutum yana hulɗa da aljanu, amma shi hayaƙi yake bayarwa. Ka ji saurara tambayar ta da kyau. In dai ba kai ne baka karanta dai ba.
Hayaƙi ake bayarwa ko sha da wanka.
To amma dai ta ce ai yana alaƙa da aljanu. To ai wannan alaƙar da yake yi da aljanun haramun ne. Saboda haka dan yana iya ba da abin da ake samun sauƙi, ai wannan sauƙin talala ne Allah subhanahu wa ta'ala ke miki, ko kuma wato akwai ruɗin shaiɗan. Ya zamto cewa ya taimaka wajen abin ya yiwu, amma duk abin da yake na boka ne temporary ne, abu ne wanda yake ba zai zamto a tabbatacce na har abadan abada ba. A kula da kyau malama, matuƙar zaki ce wani yau ga wani yana ba da aljanu, yana ba da magani amma ta hanyar aljanu, qat'an wannan mutumi boka ne shi, wannan mutumi ɗan damfara ne shi, wannan mutumin bai halatta a yi mu'amala da shi ba. Wato fa duk abin da ya saka ake zuwa gurin boka shine gaggawa, neman a samar da abu ya yiwu, ko a samu sauƙi ko wani ya cutu, ta hanyar zuwan su zuwa gurin su ake gani wani abu kamar gagara ba da miracle zai iya faruwa. Wannan akwai rashin yadda da Allah subhanahu wa ta'ala da rashin wato gamsuwa da cewa idan aka roƙi Allah, Allah na iya sa abu ya yiwu, domin ai kowane abu da kake gani a duniyar nan ba zai yiwu ba sai Allah ya so, kuma ko wancan ɗin ma tare Allah ake maka, in Allah ya ga dama sai ka yi, ba zai zamto cewa ya yiwu ba. Ai muna ganin wanda suke zuwa gurin bokayen, za ga sun wahalar da kan tsawon lokaci, amma abin da suke so ya yiwu baya yiwuwa. Kuma amma saboda shaiɗan ya riga ya musu fitsari a ƙwaƙwalwarsu, ya zamto cewa ba za su iya rayuwar ba, dole sai sun je gurin bokan, sai ya zamto kamar abun ya koma musu cuta-cuta. In mutum ya cika zuwa gurin boka da yawa, shi karan kansa zaga ya dawo kamar wani ɗan ƙaramin mahaukaci. Allah shi taimake mu.
Kafin mu je ga zango na gaba, akramakallah, a wancan shekara da aka gabatar da wannan shiri an samu wani bawan Allah da ya ɗauki nauyi musamman a can BRC Gamawa da ma wasu ɓangare na Toro. To akwai masu turo saƙo daga can, wani ma yau ya kira yake magana yau wannan shekaran fa sun ji shiru. Na ce to ba mu sani ba ko za mu ƙara tallatawa idan akwai mai niyyar ɗaukar nauyin shirin, in an yi shi washe gari a je a sa musu al'ummomin yankunan karkara na can. A kafin nan bari mu je ga zango na biyu na shirin.
To, tsokacin da zan yi a nan gurin, farko dai gaskiya zan iya cewa mun manta aka yi. Yadda muka fara wancan aikin alheri bai kamata mu tsaya shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya fara abu baya dainawa. Key of success: continuity, determination and dedication. Saboda haka insha Allah we can make za mu yi duk wani arranging abin da ya kamata a yi, su ci gaba da sauraron wannan shiri a waɗancan yankuna ma da izinin Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu je ga zango na biyu na shirin. 07061828947. Wannan layi na kira ne kaɗai. 070618289.
947. Assalamu alaikum. Alaikum assalam, da wa muke tare?
Muhammad Gama, barka da shan ruwa.
Barka dai.
Kana tare da Nasiru Angon bayan sallah izin.
Me tambayar ka, Malam Nasiru?
Yawa, tambaya na shine ga malam, me bambancin yadda akwai wani sahihanci ne da sallah ya bambanta tsakanin na maza da mata? Kawai da kaga namiji yakan bayyana karatu ya buɗe kafa ya yi mai duk irin wannan, su kuma mata kaga sabanin akasin haka. To kamar akwai wa'azin da na ji wani malam ya yi magana akan hakan. To shine nake neman ƙarin bayani a gurin malam saboda abun ya ɗan shiga min rudani.
Farko Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku ga ina yin sallah. Ba wanda zai cire wata gaba na sallah ce wannan ba za a yi ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ba saboda annabi namiji ne, ke kuma mace ce, dole sai da dalili. Da yawa daga cikin abubuwan da mutane suke jin cewa ya kamata ya bambanta tsakanin sallar maza da mata, kuskure ne, ba bambanci, duk ɗaya ne. Yanzu misali, tun daga tsaye da sahu, za ka ga wani lokaci mata ko suna sallah a bayan liman, a sahun maza reras, amma kuma sahun mata za ka gan shi a tarwatse ko gan shi ya sha kwana. To wannan ba daidai ba ne ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku daidaita sahu, ku jera junanku, ku haɗa tsakanin diddige da diddige, wannan ya shafi namiji ya shafi mace, ba wani abin da zai cire mata a ciki. Sannan na biyu, zancen da ya tambaya kai tsaye akan bayyana karatu, ba irin da aka ce mace ba za ta bayyana karatunta ba, sai dai ka sani cewa ita mace muryanta da zaƙi da daɗi, ba murya ce mai aman bango irin muryar malam ƙata ba. To kaga ko tunda tana ɗaukan hankali, shi yasa aka ce in za ta yi magana, ta yi magana wacce take miƙaƙƙiya. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ku yi magana magana wacce take miƙaƙƙiya, sababbiya, wacce ba wani abu da zai sa wani namiji ya tsargu ya ɗauka cewa kamar wato kin fara miƙa kanki ne. Tunda ka san tsakanin maza da mata kullum a tsarge ake. Daga zaran kai wani abu a gaban sai ta ɗauka cewa ko dai kana ciki ne, kai ma kuma sai ka ɗauka cewa ko dai na yi mata ne. So maganin kada a yi kar a fara. Saboda haka duk da karatun Alkur'ani ne, in za ta yi to sai ta yi yadda ba za ta jawo hankalin maza zuwa gare ta ba. Amma ta bayyana ya zamto cewa tana furtawa ana ji, ko da ba wai ji da sai na ya jawo hankali na nesa ba. Tunda kamar da Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin Qur'ani cewa wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila, cewa za a iya samun wani abu tsakanin bayyanawa na sosai da kuma ɓoyewa, ya zamto cewa shi ma wani abu ne da zai wakilci karatu wanda yake irin na mata. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ji wata mata tana rangada karatu a masallaci, ya ce aje a ce mata mijinta yana da haƙƙi a kanta. Kaga yana gwada cewa a zamanin manzon Allah suna bayyana karatu. Amma akwai guraren da aka samu cewa ya sha tsakanin sallar maza da mata, kamar idan mace tana yi wa ‘yan uwanta mata limanci, limamin maza yana zamtowa a gaba ne, amma limamiyar mata takan zauna a tsakiyar sahun gaba ne. A wasu sukan ce wai ita iƙama ta maza ce amma mata ba sa yin iƙama, ba gaskiya ba ne ba. Saboda sai dai in ka ɗauki iƙama asalinta ma'anarta a sanarwa, domin ka san sunan iƙama kiran sallah, sunan kiran sallah ma kiran sallah. Shi kiran sallah yana sanarwa ne cewa lokaci ya yi ko ya shiga na wannan sallar. Ita kuma iƙama tana sanarwa ne cewa an fara sallah. To kaga ita da ake cewa ta yi controlling ɗin muryarta kada ta zamto ta buɗe ta, yaya kuma za a sanya ta ita ne mai sanar da sallah. Wannan ya shafi idan mutum yana jago yana ladan ne, kuma ai ba zai yiwu a ce mace zamto ladaniya ba. Amma in kina sallar ki ke ɗayanki, inda namiji zai iƙama ki ma haka zaki, babu wani dalilin da zai hana ki yin iƙama. In ba haka ba za ki shiga cikin waɗanda ba sa koyi da manzon Allah ƙal da ƙal. Manzon Allah ya ce kuwa sallu kama ra'aytumuni wa salli, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Mu je ga tambayar ki.
Malam, azumi ne 30, irin kamar mace ta aihu ana kamar yau ta aihu ana bin ta azumi 30 fa malam.
Za a iya biya ko kuma za a iya ciyarwa?
Na'am.
Kaji har da cewa 30 mala. Saboda haka kamar tana bani wani cin hanci ne saboda amsa tambayar irin yadda take so ta amsa ta kasance. Na ƙi, baiwar Allah. Ina nan akan zance na da na yi shekaran jiya da jiya cewa mazhabobin nan guda huɗu duka, tun daga mazhabar farko Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da mazhabar Hanabila, dukansu sun tafi cewa idan mace ta sha a azumi saboda ciki, wasu ma har suke ƙara bambantawa cewa akwai wacce ta sha a azumin ne sakamakon ita lafiyar karan kanta, wata kuma ta sha saboda tsoron lafiyar ɗan da ke cikin cikinta. Suka ce in lafiyar kanta ne ita karan kanta, to ramawa kawai za ta yi, amma idan lafiyar ɗanta ne, kaga wannan shi babu tabbaci, to abin da aka ce shine za ta rama kuma ta ciyar. Amma zance mafi nagarta, ko wannan ɗin ne ko wancan, ba maganar ciyarwa, ramawa kawai za ta yi. Saboda haka Malam Muhammad Sani, muna nan akan zancen mu, amma mun faɗa cewa amana ta ilimi akwai zancen da suke cewa za a ciyar ɗin ba ramawa za a yi ba. Mun faɗa akwai zance daga Abdullahi dan Abbas da Ibn Umar cikin Musannaf Ibn Abi Shayba. Hakan nan ma an samu wani ƙauli a mazhabar Malikiya da mazhabar Hanafiya, amma kuma alƙaulun rajih, zance mai nagarta wanda ya fi rinjaye, wanda ya fi dalilai, wanda mun sha ambatawa, shine baiwar Allah, a ciyar ramawa zaki ko da 30 ɗin ne, eh, ko 30 ɗin ne. Abin da ke gaban ki malama ai wata 11 ne. Allah shi taimake mu.
Alkhairi, bari mu je ga na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu je ga tambayar.
Malam, dama ina tambaya ne, muna da wani yayanmu ne, to ya ɗauki mahaifiyanmu ba su da lafiya. Tana wajen sa yana kula da su. Kullum muka ce da mu je mu duba ta, sai ya ce mana ba yanzu, sai ya kama ya dinga mana masifa yana hana mu. To har ya kai da yanzu haka muna zargin ko me ne yake faruwa, ba mu sani ba, mu san me yasa yake hana mu zuwa ba. Sannan kuma tambaya na biyu shine, wai an ce wai in mutum ya kashe tsaka sai ya yi wanka.
Na'am, to za ki ji amsa.
To, farko tambayar amsar da kika nema na yi ko na shiga tsakani akan lamarin da yayanki ko da lamarinku da yayanku. Kin ga dai ni ba alƙali ba ne ba, fatawa ba alƙalanci ba ne ba. Iyakar abin da zan faɗa masa shine ya kamata ya ji tsoron Allah, ya sani cewa kamar yadda yake ɗanta, hakan nan kuma ‘ya'yanta ne, kuma yanda ake so ya samu albarkarta, kuma ana so ku samu albarkarta. Idan ya hana ku, ya hana, ya kange ku daga aikin alheri. Wannan kamata yayi ku haɗa shi da mutumin da zai suke sauraron sa, ko kuma wani babba a cikin dangi, ko wani mai ji mai faɗa a jika a unguwa, ya zamto cewa ya shiga tsakaninku. Zai yi wahala ƙwarai da gaske a iya amsa wannan tambayar da fatawa, domin mai yiwuwa zai iya yiwuwa akwai wasu abubuwa a binne. Domin a ƙarshen tambayar ki karan kanki har ma ki ruɗe kina tsammanin har kuna zargin me, baiwar Allah. A dai sami manya a shiga tsakani. Na san ko ba aya ko ba hadisi, ko wanda tijo aka samu ba zai da wannan lissafin da karatun ba da wannan bayanin ba. To amma ni dai abin da zan faɗa miki kenan, ta malam ba ta wuce amin, fa zakkir innama anta muzakkir, wallahu a'lam.
Tsakar nan ba ka da makalla da ni ma na kashe da yawa.
To kai wanka kenan. To Malam Muhammad Sani, sai dai idan ya gamu da ko wani abu ya taɓa shi na ƙazantarta, amma ba haka ba, zancen cewa sai yayi wanka ba gaskiya ba ne ba.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Da Bala ne da kamar Bala.
Yi tambayar ka, Bala.
To tambaya na, kamar yanzu mutum iya yawan tafiye-tafiye ya sha ruwan azumi kamar guda biyar. In ya tashi ba marama azumin nan dai a jere ne ko kuma dai daidai daidai?
Na'am.
Idan mutum ya sha azumi yana so ya rama daga baya, to ai ba dole ba ne ba sai ya yi su a jere. In ka sha 10 za ka iya yin biyu, daga baya kai biyu, daga baya ka ƙara wani biyun, ba dole sai ka yi su a jere ba. Kai da ka yi iyakar ƙoƙarinka ka ga ba ɗauki lokaci ba ka sauke wannan nauyin da ke kanka.
Akramakallah, wannan tambayar har da mai 30 ɗin nan ita ma za ta iya yi a hankali a hankali.
Eh, ƙwarai.
Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare? Lafiya alhamdulillah. Da wa muke tare?
Tare da Abba ne.
Abba, me tambayar?
Daga Dutsen Tanshi.
Tambayar Abba.
Tambaya da malam akan mutum ne idan yana yawan yin in ya alola ne ko yaushe da alola ya kan yawan jin tusa tana zo masa akai akai, ya zai yi da alolar ta sannan ko yanda zai yi da sallah?
Na'am, to za ka ji amsa Abba.
To idan ba shi da lafiya ne sai ya je ya nemi lafiya, domin ka san ita hutu wani lokaci tambayi likita akwai wasu abubuwan da ke jawo ta rashin lafiya ne. Kamar yanzu ulcer idan ta yi wa mutum tsanani takan haifar masa da yawan hutu. Akwai wasu cututtukan da ba ulcer ba ma, saboda haka kaga sai ya nemi magani. To amma kafin gabanin ya nemi magani ko kuma a ce in ya nemi maganin abin ya ƙi sauƙi, abin da za mu ce masa shi kenan. Idan ya zamto shi koyaushe yana cikin tusa ne, ba za a ce masa ya daina alwala ba ko ba zai daina sallah ba, sai ya dinga sallarsa a haka kamar mutumin da fitsari ne baya tsaya masa. Wannan hukuncinsa na musamman ne. Wallahu a'lam.
Mace na gaba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, me tambayar ki?
Malam, tambaya na batun maganin da kake faɗa ne akan wanda ake zuwa gun malamai a karɓa. To me wanda malamin da yake bada magani shi amma baya amfani da boka da wai aljani ko wani abu, shi dai kawai yana ɗauki magani ne ya bada rubutu da su hayaki, shi kuma me fassarar shi malam?
Me rubutun me? Rubutun me?
Kina tare da mu?
Wani irin rubutu? Wani irin rubutu?
Rubutu da ke haka wanda da a rubuta maka rubutu haka a bada akan ya
Me ake rubutawa?
Na?
Me ake rubutawa? Akan yi rubutu a yi talasim wasu abubuwa na surkulle, a sa sunayen aljanu, a sa sunayen wasu abubuwa.
Shi ba wai amfani yake da aljani ba. Kawai dai idan ka je kan mai bayani ne zai maka rubutu ya baka ka sha, ya ce izinin Allah ya ka
Me yake rubutawa? Boko ABC da yake rubutawa ko me? Ko Qur'ani ko Larabci?
Qur'ani ne izu 60 a hannunsa.
To Allah ya fitar da iyayen mata daga hannun ɓarayin addini, Malam Muhammad Sani. Kaga da aka ce rubutun nan ba dole bane ba, ko da an ci kaji wata fatawa tana cewa ya halatta mutum ya sha a rubutun Alƙur'ani, amma fa cikin rubutun nan tunda kaga mu tsofan gaddawa ne, mun yi makarantar allo, mun san cewa wani lokaci abin da ake zanawa din ba Qur'ani bane ba, wasu surkulle ne, shi ma wato kiran sunayen wasu aljanun ne a rubuce. To shi yasa na anan nake cewa ya kamata mutum ba kada ya dogara da irin wannan fatawar kaɗai, ya zamto cewa ta nan ne yake iya tambayoyinsa na addini. Ke nemi malamin da ke gamsu cewa wannan na Allah ne kuma yana da rabo na ilimi wanda za ki ringa samun wato tambayarsa kai tsaye. Ina nufin ba wai ke mace kaɗai ba, har namiji. In kai ne da kai da iyalinka, wasu abubuwan dole sai an ƙara tambaya sa'an nan kuma a bada amsar. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Ɗaga murya, da wa muke tare?
Bello mai shayi da Gwarso.
To Bello, ka kashe rediyo ka yi tambayar ka.
Ta tambaya na ga malam wai shi ne kamar yadda za a iya karanta Fatiha ko kuma wani sura, maganar sallarsa.
Baya iya karanta Fatiha ko?
Eh, ina karanta da kurakurai.
Na'am to.
Farko dai malamai suna cewa wanda ya musulunta yanzu bai san komai na Alƙur'ani ba, in ya fara sallah ko da subhanallah subhanallah a koya masa zai iya karanta ta a ko'ina har a gurbin da ake karanta a Fatiha. A hankali a hankali sai ya koya. Abin da yake laifi shine mutum ya zauna ya ce ba zai koya ba. Amma idan baka iya ba a farko, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya bata. Saboda haka kai baka da wannan karatun, saboda haka za ka yi abin da ya sawwaka ne. Amma idan ya zamto cewa sakaci ne da rashin kulawa da wato rashin muhimmantar da addinin, ya zamto gashi ka zamto ka girma koɗoɗo amma baka san yadda ake karanta Fatiha ba, ko kana karantawa da kurakurai irin wanda suke cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin wala lalin. Kaga wannan ba daidai bane ba. Wa ba'du, inna hadhihi muqaddima fima ala qari'ihi an ya'lama idh wajibun alaihim muhattam qabla ash-shuru'i awwalan an ya'lamu makharij al-huruf wa sifati Liyalfizu bi afsahi lughati. Dole mutum Allah ya sanya Alqur'ani kowa yana iya karya harshen sa ya iya karanta shi. Saboda haka dole a tashi a nemi karatu. Jahilci ba hujja ba ne ba. In gemu bai hana wasa ba, haka ba shi hani ga biɗar ilmu, ilimin duniya, ilimin dini. Su ne ilimanin neman mu, su ne ilimani azimani, duka wanda ka nema ka samu. Saboda haka a tashi a nemi ilimi, a tashi a yi karatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk sallar da ba a karanta mata Fatiha ba, in manzon Allah ce Fatiha, Fatiha cikakkiya mai nagartaccen karatu ko a fahiya khidajun, fahiya khidajun ghairu tamam. Wannan sallar sallah ce wacce take tawayayya, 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 inji manzon Allah, ba cikakkiya ba. Saboda haka wajibi ne kowa ya tashi ya koyi iya abin da ya zamto wajibi a ce musulmi ya sani na karatun Alkur'ani, wanda zai iya sallah da shi, wanda zai iya addu'a da shi. Amma ba uzuri ba ne ba a ce mutum na musulmi amma ba zai iya karanta Fatiha ba.
Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Ɗahiru ne da Fama.
Ɗahiru, yi tambayar ka.
Mutum ya yi suhur da ya kwana mace.
Idan mutum ya yi suhur ka ce? Ɗahiru, ka kashe rediyon, ka ce idan mutum ya yi suhur.
Wai mutum kamar in ka yi suhuru sai ka daga kamar lokacin da kwana ya ka kwana mace fa, ya ne wannan matsayin?
Idan mutum ya yi suhur sai ya samu saduwa da iyalin shi, idan sun riga sun kammala a gabanin alfijir ya keto, babu komai a kansa. Ba wai ana gwada cewa in mutum ya yi suhur ba zai iya saduwa da iyalinsa ba ne ba, amma laifin yakan fara ne idan mutum ya yi bayan alfijir ya keto. Nan kan sai ka yi wani sabon azumi 60, zance ne ba wanda ke babba, sai a kula a ya zamto cewa ba a faɗa cikin wannan tarkon shaiɗan ɗin ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke ce ta ƙarshe, Malam ya
Allah ɗan yi tsokaci.
A kan me?
Ce akan mazajen da suke ƙarin aure ba tare da sun sauke ma iyalansu hakkokinsu.
Kana magana wannan lecture ne.
A'a, kaji Malam Sani, wato dai ce abin ya taɓa maza, saboda haka sai kake neman a tsaya a haka. To, baiwar Allah, sai mu bari mu tashi akan zancen ta gobe in Allah ya kai mu. Saboda haka ba zan yadda ka hana ni ya fasa muku baki da kuma tona muku, ba zan ce tona asiri ba, amma dai a faɗi gaskiya ko? Kaga ita wannan damuwarta ne, ya kamata mu tattauna mata akan damuwarta. Da gaske ne, in dai ba sauke a hakkin na farko ba, Malam Muhammad Sani, a kuma shigo da ta biyu, a ɓata goma ba a gyara biyar ba. Na'am.
Bari mu je, wato anan ne ma shirin ke ɗiga aya yanzu kan a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ma sauran malamai da ke tallafawa wajen amsa tambayoyin ku masu sauraro. Usman Muhammad Bambiyo ke ɗawainiyar sada mu da ku a shafinmu na Facebook. Umar Sani Yakubu ya sada mu da ku akan mita 97.5. Gidauniyar Winta Alkhair Foundation ke ɗaukar nauyin shirin. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.